Na wannan littafi na Zadul Mustaqni, wanda muna kitabu sala, inda ma ya ce wa tustahabbu salatu fi thawbayn. Kafin nan, idan za ku tuna, sati da ya wuce mun tattauna akan matsalolin rama sallah, qada'ul fawaid, rama sallolin da suka kubuce wa mutum musulmi, menene hukuncinsa a shari'a? Abin da ya zo a hadisi abu guda biyu ne aka ce a rama sallah da wasu. Ko dai mutum ya yi bacci bai yi sallah ba, to zai rama ta, ko kuma ya manta ta, to shi ma zai rama in ya tuna. Mai bacci in ya tashi a bacci ya rama. Kana farkawa, wannan lokacin dai da ka tashi a bacci shine lokacin sallah da kai bacci ka barta. Bari mu ga mana misali. Mutum ne ya yi ta bacci, bai samu tashi sallah asubahi ba sai da ƙarfe 12, wani irin dogon bacci, bai samu yin sallah asubahi ba, bacci ya ɗauke shi, bai farka ba sai 12. To a wajen Allah a shari'a bacci uzuri ne, da haka idan ya farka zai yi sallar asubahinsa a ƙarfe 12, kuma wannan ɗin shine lokacin sallah. Man nama an salatin aw nasiha falyusalliha idza dhakaraha, wata ma ce fa inna dhalika waqtuha. Wannan shine lokacin kenan. Da wanda ya asubahi a muhtarinta, a farkon lokacinta, a muhtarinta, da wanda kuma bacci ya ɗauke shi ko ya manta bai tuna ba sai 12 rana sai ya tuna, saboda wannan uzuri da yake da shi na bacci da kuma mantuwa, to hukuncin su guda ne da wanda ya sallah a kan lokaci, an masa afuwa kenan. To amma akwai barin sallah da gangan, ko kuma mutum ya shakka akan shi ya bar sallar ko bai bata ba. Wasu malamai suka ce wanda ya bar sallah da gangan, haka kullum, haka kullum ganganci, haka kullum ba uzuri, kawai ya ƙi ta, bayi da wata ƙofa da aka ce ya rama wannan sallah ɗin saboda zunubinsa da laifinsa, ba ma ba shi dama ba, ba ma ambace shi cikin waɗanda za su rama sallar ɗin sun rama Allah ya karɓa ba. Da haka me zai je kai? Tuba. Amma wasu cikin malaman Malikiya sun yi ijtihadi, sun shigar da wanda ya gafala da kuma wanda ya bata da gangan, ko kuma wanda yake shakka akan ya bari ko bai bari ba, za su rama sallah. A wannan babin ko a wannan fatawar, wanda ya bata da gangan to zai rama a bisa wani ƙauli cikin maganganun malamai. Amma dai abinda suka fi rinjayarwa, wato laifinsa ba ma ba shi ƙofa ma ya rama sallah. Ka san idan kai wani abu aka ce ka biya, ba za a ɗaure ka ba, ka biya, to da ɗan dama dama. Amma aka ce babu ma ƙofar ma ka biya, kawai azaba za a yi maka. Kaga wannan ya tsanani. Allah ya gane. Anas ɗan Malik ne ya rawaito wannan hadisi sahihi, riwayar Bukhari da Muslim. A wata riwaya, idan raqada ahadukum an salat, in ɗayan ku yi bacci bai sallah ba, ko ya gafala, ya rabkana, wani abu ya ɗauki hankalinsa, bal yusalliha idan zakara, to ya sallah idan ya tuna. Allah ya ce wa aqimis salata li dhikri. Suka kafa hujja da wannan aya ta wato Alqur'ani mai girma da take cewa a tsayar da sallah li dhikri. Suka ce ai kamar Allah ya bada dama da ka tuna, ka tuna Ubangiji, ka tuna sallar, to kawai kai sallah. To ina ga mutumin da ya iya rama sallar da ya manta, ya manta salloli Aka tunatar da shi ya rama, sai ya ce ba zai rama ba, ya ƙi ya rama. To wannan abu da malam fiqh yustata, an ce yustata, za a nemi ya tuba, a ce wani ka fa tuba, ka je fa ka rama sallolin nan da baka rama ba. Idan ya ce ya tuba, alhamdulillah. Idan kuma ya ce ba zai tuba ba kuma ba zai rama ba, suka ce kuce a kashe shi. Kaga shi kin yin sallah, kin yin sallah, kin rama sallah, kana sanin sallah ka yi ka rama ta, a tunatar da kai, in ka yi hukuncin ka ma kashe ka za a musulunci. Amma wanda ya bar sallar da take yanzu, alhadira ake cewa, wanda lokacin ke kai yanzu, wannan za a yi ta saurara masa, a zuba masa ido har lokacinta ya kai bai wuce raka'a ɗaya ba ta fita, ana ta kallonsa, ana ta bara a ce za a yi masa hukunci ba, amma za a saurare shi har zuwa lokacin ta zama sauran raka'a ɗaya ta fita na lokacin larurinta. Idan bai yi ba, aka ce a nemo takwabi a sa da wuyarsa. Kuna jin karatun nan kuwa? Kun ga ba a aiki da dokar musulunci. Da ba dan haka ba, da mutanen da suke yin sallah da sun shiga taitayinsu. Zan maimaita, sallar da take da lokaci yanzu, kamar yanzu misalin magariba, ana kallon mutum ya ƙi yin magariba, to za a ƙyale shi har sai lokacin larurin magariba ya shiga, saura raka'a ɗaya ta fita gaba ɗaya, isha'i ta shiga. Idan ya ƙi yi har lokacin ta fita, wannan kashe shi ake. Haka malamai suke cewa qutila bisayfi haddan, ana kashe shi da takobi a matsayin haddi a kansa. Ita sallah da ta kubuce wa mutum, to ana biyan ta ne kamar yadda ta kubuce mutum. Kamar misali, idan sallar ƙasar ce ta kubuce maka, sallar ƙasar ta kubuce maka, ka yi tafiya kana ƙasar, sai ka bar salloli ba kai ba, to za ka rama ta. Idan ka zo ramuwar, za ka rama ta a matsayin sallar ƙasar raka'a biyu, ko da kana zaman gida ne. Idan mutum yana zaman gida ya bar wasu salloli, sai da yi tafiya ya samu lokaci da zai yi ramuwa, to in yana cikin tafiyar, in ya zo ramuwan sallah, to zai rama su a bisa cikakkun sallolin su raka'o'i huɗu, ba wai zai mai da su raka'a biyu tun da yana kan tafiya ba. Haka sallar ɓoye, mai karatun ɓoye, in ka zo rama ta, za ka rama ta ko da da daddare ne, da isha'i ne ka zo za ka rama a zahar ko la'asar, to za ka yi karatun ɓoye. Haka sallar bayyane, sallar asubahi, idan ka zo za ka rama ta ko da da rana ne, in za ka rama ta, to za ka yi karatun a bayyane. Ina fata ana fahimta. Kuma kowace sallah da ta kubuce ana mata iƙamata. Ana so a rama sallah da gaggawa, kamar yadda malam ya gaya mana a cikin littafin Alqada'u ala al-fawr. Da ka tuna ka rama, bai halatta ba a jinkirta rama sallah sai da wani uzuri karfaffen uzuri. Amma ana uzurin da ake bayarwa ga duk wanda yake da sallah a kansa bai rama ta ba, ya shigaltu da wani abu kamar cin abinci ba laifi, shan abin sha ba laifi, bacci ya kama shi ba laifi, da kuma yunwa idan ta kama shi ko iyalinsa, ba zai shigaltu ya je nemo abin da zai kawo iyalinsa ci su sha sannan ya rama sallah nan da an yi mai uzuri. Amma haka kurin mutum ya miƙe kafa ya zauna ana bin salloli na wajibi, ya ƙi ya biya, ya ƙi ya rama, kawai ya shigaltu da wani abu, wannan akwai haɗari ƙwarai da gaske. Sannan ana rama sallah koyaushe aka tuno, ko da rana ne ko da daddare ne, kai ko da lokacin da an hana sallah ne ma ka tuno ana bin ka bashin sallah, tashi kai ka ikamar sallah kawai ka rama.
Kamar lokacin da rana take fitowa, kaga an haramta yin sallah. Lokacin da rana take faɗuwa, an haramta yin sallah. Haka lokacin da ake huɗubar Juma'a, mutum bai zai shiga da wata sallah ba dai ba ta nafila da hadisi ya zo ya halatta masa tahiyatul masjid ba. A wani kaulin wanda yan Malikiya su wannan ma sun hana, inda ana huɗubar Juma'a komai ma ba a ko ka shigo masallaci ana huɗubar Juma'a, to ba za ka yi wannan raka biyu ba a Malikiya. Amma zance mafi inganci halaccin haka. Dan haka ko yaushe ne mutum ya tuna, ba na sunan shi, sai rama wannan sallah, ba a yi jinkiri saboda bai zai je ba. To wanda yake shakka shi ya sallah ta kubuce mai ko bata kubuce mai ba, ka kasa tunawa, kana ta raba kafa, kana ta tunanin ni ana bi na sallar nan ko ba a yi. Malamai suka ce ya ji alaihi al wajibi ne gare ka kai rama kawai. In dai shakka ta aure ka akan ana bin ko ba a bin ka, to ko ka je kai rama. Sai dai a irin wannan lokaci rama sallar da ta shakka ce, to ita ba a yin ta a lokacin da aka hana sallah. Ku gane hukuncin guda biyu. Ɗazu na ce duk wanda ya tuna wata sallah da ake bin sa bashi, ko yaushe ne ne ya tuno, ya maza maza ya je rama, ko da lokacin da aka hana sallah ne. Amma sallar da shakka ce kake ko ka bata ko baka bata ba, to ita wannan sallar ba a rama ta a lokacin al'auqatul manhiyya, a lokutan da aka hana kai sallah, tunda ita ta shakka ce ba ta tabbas ba ce. Ina fata ana fahimta. Sai dai an so dai a rama da. Me hukuncin yin nafila ga wanda ake kasa bashi salloli na farilla? Haramun ne. Malamai suka ce wanda ake bin sa sallolin farilla haramun ne ya je kama nafila. Suka ce kai daga na wajibi a kanka baka biya ba, ka je ka kama nafila. Da nafilar da za ka yi, ka je ka rama nafila da ake maka. Allah da zai tambaye ka akan nafilar da baka yi ba, amma zai tambaye ka akan farillar da kake kai. To amma sun ware banda shafa'i da wuturi. Ko ana bin mutum salloli, ya halatta ya yi shafa'i da wuturi. An daɗa shigar da wata sallar nafilar ma mai muhimmanci, ita ce raka'atai alfajr, raka'atan alfajr. Su ma wannan raka'atan alfajr guda biyu, ko da ana bin ka nafilfili, ana bin ka salloli masu yawa, to za ka yi raka'atan alfajr. Ko kuma sallar idi guda biyu, shi ma wannan ana yi. Ina fata ana fahimta. Haka tahiyatul masjid shi ma ana yi. Waɗannan su ne sallolin nafilfili da aka warewa wanda ake bin shi sallar farilla zai iya yi. Amma in ba wannan ba, mutum ya tashi da daddare ta kiyamun laili, ka ci salloli da daddare, alhali ana bin ka bashi farilla, to ai da ka yi wannan nafilfilin, ba da sunan shi, wanda ka yi na farilla da ake maka. An tambayi Abdullahi dan Umar misali akan matafiyi zai yi ɗan nafila mai salatul qasr, wanda yake ƙasar a tafiya. Ya ce to, ya ce in dai har ina matafiyi zan yi nafila, to cika sallah ba. Kun gane? Aka tambaye shi idan mutum matafiyi ne, in matafiyi ne zai yi ta yin nafili yana matafiyi, kai da aka baka dama ka rage sallar farillar ka mai da ita raka'a biyu saboda uzurin tafiya, kuma ka je ka roƙi nafili. Ya ce to in har zan yi nafila a tafiya, to ai sai in cika sallah. To shi ma a ƙasar waɗannan nafilfili da na ambata, irin su rakata da fajiri, irin su shafa'i da wuturi, duka wannan ya halatta a yi su ko da ana kan tafiya ne. Ina fata na fahimta. Mun yi bayani a satin da ya wuce jera salloli waɗanda suke sun kubuce maka, ka fara yin su kafin ta lokaci. Wannan idan ba su da yawa ke. Idan sallolin da ake binka sun kai na wata ko na sati 2 ko na kwana kaza, to ba a taɓa cewa Sai ka yi su gaba ɗaya ka yi azahar na za ka yi yanzu ba. Sukan ya halatta bayan ka yi ta kan lokacin ta ka sauke, sai ka dawo ka ci gaba da ainihin wato biyan bashin da ake binka. Duk wanda ake bin sa salloli na farilla bai san adadin su ba, ana bin sa sallolin farilla ne ya kasa gane sallah nawa ake bin sa. Malamai suka ce ya je alaihi an yaqdiya hatta yaghliba ala dhannihi bara'atu dhimmati. Kuro ya tarawa, ka tai, ka tai, ka tai, har sai jikinka ya baka cewa kai, yanzu dai ka biya abin da ake binka. Ko da wani zai zo ya tambaye ka ce wallahi shi ma ana bin salloli amma bai ma san guda nawa ba ne. Ka ce je kai ta bugawa sai jikinka ya gaya maka ka ji a ranka cewa ka biya abin da ake binka. Kamar wani ne yana binka kuɗi baka san nawa yake binka ba. Kai ta biya, kai ta biya, har sai hannunka da aljihunka sun gaya maka cewa kai, kar fa masa uba masa ƙari, to sai ka tsaya. To ita ma haka sallar farilla, ina fata ana fahimta, ita ma haka take. Allah ba mu dace. Abin da aka ce sallolin da suka kubuce na farilla ne, ba a na filfili, ba a wajabta mutum ya rama na filfili ba, ba a wajabta mutum ba, ba dole ba ne ba. Sannan na yi muku bayanin cewa ita sallar farilla ba a tauye ta da komai, wato ita ta ramuwa ba a ragata da komai a ce idan ita ta ramuwa ne kamar a ce ko ba za a ta da mata ya kama ba. Sai dai kiran sallah ne, malamai sun yi magana akan a duk wanda ake bin sa ba da sunan shi sallar farilla zai tada iqama, amma ba sai ya kira sallah ba tun da lokacin ya riga ya wuce. Kuma ana iya haɗuwa a yi jami'i, kamar kun haɗu duka ana da sallar wata guda, za ku iya yin jami'i ku rama wannan salloli. Ina fata ana fahimta. Makaruhi ne namiji ya yi kiran sallah saboda ana bin sa sallar farilla, wannan makaruhi ne, ba a so. Ya zama kamar masati biyu ana maka za ka ta wuce, wai ka zo za ka rama, kawai sai ka je ka kama kiran sallah. Kaga ai bai ba. Ana kiran sallah ne ga sallar da take lokacin ta. Mata kan haramun ne ma aka ce su kira sallah kwata-kwata. Wannan su ne yan hukunce-hukunce da ya kamata a ce mun yi su satin da ya wuce, sai karatun mu ne yau insha Allah. Ku buɗe littafin. Malam ya ce wa tustahabbu salatu fi thawbayni wa yakfi satru awratihi fi an-nafli wa ma ahadi atiqaihi fi al-fard wa salatuha fi dir'in wa khimarin wa milhafatin wa yujzi'u satru awratiha. An so a yi sallah a cikin sutura guda biyu. Sutura a sallah an so ta zama guda biyu. Abinda zai wadatar wa mutum ya yi sallah sutura guda biyu. Akwai abin da yake na dole dole, akwai wanda kuma an so. Shi namiji idan ya rufe tsakanin cibiyarsa da gwiwoyinsa, kamar yadda muka yi bayani satin da ya wuce, duk wanda ya zo sallah ya tabbatar cibiyarsa a rufe zuwa gwiwoyinsa, to wannan idan ya sallah a haka, ko da ba komai a sauran jikinsa, wani yanayi ya sa ya sallah, ya lulluɓe cibiya da gwiwoyinsa, ya ɗaura zani, ga iya yadda sallarsa ta yi. Amma an so mutum ya ƙara da mayafi ko riga, izarun wa rida, ya sa farjalle ya saka riga, ko kuma riga da wando. Namiji ya sa wando a ƙasa, ya saka riga a sama. Wannan shi ne abin da ake so a cikin sallar namiji. Amma da wani zai samu wani dogon wando ya ɗauro iya rabin cikinsa ya rufe, ba da sunan shi, ya rufe iya rabin cikinsa, ya rufe cibiya, wanda ya sauka haka sai sallah haka, sallarsa ta yi. Gane wannan yana da muhimmanci. Yanayi yakan sa mutum Ya fada irin wannan larura ya je yi sallah haka. Kuma kamar misali mutum ya zo zai sallah, ya nemi rigar siyasa, sai wando ya samu iya wannan wandon ne, ga lokacin sallah zai wuce, wataƙila ya je nemo rigar wani abu zai faru, ya ɗauki wannan wandon ya ja shi sama ya rufe har cibiyarsa, ya kalli masallatu ya sallarsa, sallarsa ta yi. Me yasa? Saboda ya rufe abin da yake al'aurarsa. Wanda duk ya sallah ya bar al'aura mai ƙarfi a bayyane bai rufe ta ba, to shi da sallarsa ba ta yi ba. Mun fahimci wannan? To amma duk abin da yake sama da wannan mustahabi ne, abun so ne. Amma al'ada ta tabbatar yawanci mutum bai zai sallah bai da riga ba ko bai lulluɓe wani abu a kafaɗarsa ba. Ba abin da ya fi komai tsananta a rufe a sallah shine cibiya da gwiwa. Gane wannan yana da muhimmanci. Amin. Wa yakfi satru auratihi fi nafli wa ma ahadi atiqaihi fi fardhi. Suka ce in sallar nafila ne, in ka zo yin sallar nafila, in kai irin wannan ka saka wannan wando ko ka ɗaura wani zani da ya ɗaure maka iya cibiyarka da gwiwar ka kai sallah, in dai ka rufe al'aurarka a nafila ya ishe ka. To amma idan da farilla ne, suka ce to a ɗan ƙara ma'a ahadi atiqaihi fil fardi. Bayan ka ɗaura wannan wando ko ka ɗaura wannan zani da ya rufe cibiyarka da gwiwarka, to an so ka ɗan yafa wani abu a rabin kafaɗarka. An so ka ɗan jefa wani abu ko wani ƙyalle ko wani abu, ko da kafaɗa ɗaya ne ka rufe. Amma in a nafila ne, ko da ma baka ɗora komai a kan kafaɗar ba, to sallar ta yi. Sai dai na gaya muku a karatun da ya gabata, manzo Allah ya gaya mana cewa kada ɗayan ku yi sallah wa laysa ala atiqihi minhu shay, babu komai a kafaɗarsa. Sai suka ce wannan na sallar farilla ne, wannan hukuncin na sallar farilla ne. Yana iya faruwa ko a kurkuku, wataƙila mutum ya shiga wani yanayi ko gobara ko ambaliyar ruwa ko na mutum ya rasa me zai rufe jikinsa, sai iya nan ya iya rufewa. Ko zani ɗaya ne kake da shi, in ka ɗauro shi ta sama ƙasan ya buɗe, in kai ƙasa da shi kuma kafaɗar ta buɗe, kai sallar ka haka, tunda ka rufe abin da yake na wajibi ne. Malam ya mana bayani a nan wa ma ahadi a cikin fil fardu. Kenan in a sallar farilla ne ana so komin lalacewa ya zama ka rufe ɗaya daga cikin kafaɗinka, saboda manzo Allah ce la yusalli yana ahadukum fi thawbi wahid laysa ala atiqihi minhu shay. Kada ɗayan ku yi sallah a sutura cikin sutura guda ɗaya, a hadisin Bukhari da Muslim da Abu Huraira, a ce a kafaɗa ka ba abin da ka ɗan race. A wajen Imam Ahmad ibn Hanbali, idan mutum ya yi sallah ta farilla bai ɗora wani abu a kafaɗarsa baya ɗaya ba, ko da ku ya rufe cibiyarsa da gwiwarsa, sallarsa ba ta yi ba. Dole sai ya ɗora wani abu. Ina fata ana fahimta, lalle sai ya ɗan ce wani abu. Jumhur malamai suka ce yakfi satru ma bayna surrati ila rukbati, tsakanin cibiyarsa da gwiwarsa sallah ta yi, kamar yadda Ibn Qudama ya faɗa a cikin littafin Al-Mughni. Da ɗaya daga cikin kafaɗinsa ya lulluɓe ɗaya a cikin kafaɗi ba biyu ba, wannan suna ne a wajen jumhur malamai. Amma alhamdulillah bayan yanzu muna yi da rigunan mu, har da babbar riga ma ake haɗa. Wa salatu fi dir'in wa khimarin wa milhafa. To sai kuma sallar mace da kuma kayan mace, me ake so mace ta yi sallah da shi? Wa salatuha fi dir'in wa khimarin wa milhafatin wa yujzi'u satru awratiha. Abin da ya halatta dangane da mace ta yi sallah, wato a matakin farko ta yi sallah a cikin sutura guda ɗaya daga jikinta. Mata suna yin tambaya wani lokacin, shi idan mace ta ɗauki lafaya ta lulluɓe jikinta ga baki ɗaya daga sama har ƙasa ta yi sallah, ba komai a cikin jikinta banda wannan lafaya, Sallah ta yi ko ba ta yi ba? Ya yi. In dai ba a ganin al'aurarta, in dai ta lulluɓe jikinta gaba ɗaya. Ba sharaɗi ba ne sai an sa wani wando a ciki, ko sai an saka siket a ciki, ko sai an sa underwears a ciki, ƙananan riga a ciki. A'a, in dai mutum ya lulluɓe jikinsa. Da kamar namiji ne ya yi, ya saka wata zumbuleliyar riga daga sama har ƙasa, ya zo ya sallarsa, ko da bai da gajeren wando, ai sallarsa ta yi. Sai dai kawai dai a ce ya ɗan yi rashin ladabi, bai kyauta ba. Amma suturce al'aura, ai kam lalle ya suturce al'aurarsa, sallarsa ta yi. Da haka mace ko dai ta yi sallah da riga guda ɗaya irin lafaya ɗin nan, ta lulluɓe, ta lafe, lafaya daga lafai luffu ne, naɗewa. Kaga suna nannaɗe jikinsu ne, ta naɗe jikinta gabaki ɗaya ta yi sallah, jami'i badaniha, duk jikinta gaba ɗaya. Wannan a matakin farko ma yujzi'u kenan. To wanda aka fi so na kamala shine sutura guda uku. In mace ce, kaga namiji sutura biyu ne, riga, wando. Mace kuma fa sutura uku ne, shine dir. In an ce addir'u, wato riga, ɗinkakkiyar riga, khimar, ɗan kwali da take lullubawa kanta ko hijab. Dir'un wa khimar, ta saka riga ɗinkakkiya, ta saka hijabi. Wa milhafa. Milhafa shine jilal. Jilal shine kamar jallabiya. Me jallabiya? Doguwar riga da za ta lulluɓe jikinta, ko kuma ka ce kawai babban hijabi da za ta lulluɓe jikinta, jilbab. Kaga akwai riga ta ciki, akwai ɗan kwali, ga kuma wani dogon hijabi wanda za ta sako shi daga sama har ƙasa. To wannan shine kamalar mace a sallah. Kamalar mace a sallah, saka riga, ta saka himar, ta saka jilbab, ta lulluɓe jikinta. Wannan shine al'akmal. Kuma haka aka so in mace za ta yi sallah ta yi a wannan yanayi. Bai halatta mace ta yi sallah tana buɗe diddigenta ba. Bai halatta mace ta yi sallah ƙaurinta a bayyane ba. Sallah da mata suke yi da matsatsun kaya shi ma bai halatta ba. Matsatsun kaya suke siffanta jikinsu. Kaga mace ta sa jeans, ta sa tangalallen hijabi ta sama, tana yin sallah. Ai kaga wata alama na jikinta ya bayyana. Shi ma wannan bai kamata su haka ba, kuskure ne. Tayyib. Sai hukunci na gaba za mu karanta. Me hukuncin wanda yana cikin sallah sai wandonsa ya barke, al'aurarsa ta buɗe, ko kuma ashe ya zo sallar daga shi sai babbar riga ya taho, ya yi sujada bai sani ba, ashe ya ɗage babbar rigar, ya zubar da al'aurarsa a fili ana gani? Kar ku manta, larura a sallah shine suturce al'aura, a rufe ta. Ba a fuskantar Ubangiji ana tsirara. Wa man inkashafa ba'du awratihi wa fahusha aw salla fi thawbin muharramin alayhi aw najisin a'ada, la man hubisa fi mahalli najasin. Wannan shine karatu na gaba. Wanda wani ɓangare na al'aurarsa ya bayyana, inkashafa, ya buɗe ya bayyana, wa fahusha, abun ya tsananta ko ya tsawaita, shine fahusha, ya faɗaɗa, abun har ya wuce ƙa'ida. Kuma yana da ikon ya rufe al'aurarsa, bai rufe ba, kawai ya zo ya ta yin sallah tsirara haka, rabi riga, rabi babu, to sallarsa ba ta yi ba. Kamar wanda ya sallah da yagaggen wando, duwawunsa a bayyane, ya saboda shakiyanci kawai ya bashi, bai lulluɓe ba, sallarsa ba ta yi ba. Saboda me? Ya bar sharadi. Kar ku manta muna magana ne akan sharuɗan sallah. Sharuɗan sallah nan akwai satrul aurati, duk akan sharadi ɗaya ne muke da karatu nan. Ba mun faɗa duk wanda ya bar sharadi ba ya da sallah ba? Da haka Bar sharadi, ba za a karɓi sallarsa ba. Sharaɗin na shi ne satrul aura. To amma idan abin da ya buɗe ɗin kaɗan ne, kamar mai ɗan tsagaggen wando, wanda ne a ɗan ɓarke haka ba yawa, to wannan kuma bai faɗaka ba, wannan babu komai, da sharaɗin kada bayyanar al'aurar tasa ta tsawaita, kar a daɗe al'aurar a bayyane. Aw salla fi saubin muharrami, ko kuma wanda ya je sallah a kayan da suke na haram ne, kamar ya kayan ƙwace, kayan sata. Mutum ya je sato kaya ya sallah, ko ya je fashi ya kwaci kaya, ko ya tsallaka gidan wani ya ɗauko kaya kuma ya sa su ya zo masallaci don ƙoƙari. Ko kuma kaga da sabon Muharram, me yasa annabi Muharram ba nashi ba ne? Duk wanda ya sallah a cikin kayan sata ba nasa ba ne, saubin Muharram ne, kayan kwaci saubin Muharram ne, ko saubin hariri, ko ya je saka alhariri yana namiji, ya sa kayan alhariri ya sallah, duka wannan sallar su bace ba. Kaga ɓarawon kaya ya je sallah da kaya, sallah ba ce ba. Ɗan fashi da ya fashin kaya ya sallah da su, bai da bambanci da wanda ya sallah a kayan zinari yana namiji ko alhariri, saboda mai haramun ne gare shi, shi namijinsa. To ya zai ya maimaita sallah kawai. Mutum ya saci kuɗi ya je ta ɗinki, ya saci kuɗin mutane. Allah karama da haram. Ka je ka ta ɗinki, ka ta sallah. Aka ce yu'idu abadan, sai ya maimaita wannan sallar na abada. Ko hula ce ka ɗauka wa taka ka je kai sallah da ita, haka suka sallah fi saubin Muharram, ya yi sallah a cikin sutura ta aw najisin, ko ya yi sallah cikin sutura mai najasa. Yana da iko ya yi sallah ba a cikin najasa ba, yana da iko ya wanke najasa. Duk hukuncin waɗannan sai sun maimaita sallah, saboda taharatu thawbi sharɗun ne min shuruɗi sihhati salati. Ya zama suturarka da za ka yi sallah da ita tana da tsarki, sharaɗi ne daga cikin sharuɗan ingancin sallah. Duk wanda ya sallah da riga mai fitsari a jiki ko mai bayan gida a jiki, to wannan ya bar sharaɗi na ingancin sallah. Taharatu saubi sharɗin min shuruɗi sihhati salati. Tsarkin sutura sharaɗi ne daga cikin sharuɗin ingancin sallah. Shi ne bari ɗan sai mai fitsari, ya ranar babbar riga ta buɗe ta ya sallah da ita. Ka kyauta ba, abinda kai ba daidai ba ne. Ko mutum ya je ba da kulawa, ya je fitsari a wani wuri, fitsari ya dawo masa ya bata masa riga, bai yayyafa ruwa ba, bai gyara ba, ya je sallah da shi. Wannan duka haram ne. La man hubisa fi mahalli najisin, banda wanda aka tsare shi a tilas, kama aka sa shi a kurkuku ko aka ɗaure shi a wurin najasa. Zai iya yiwa wataƙila ka yi wani laifi, a kama ka, a ɗaure ka a wurin da a nan za ka yi fitsari, a nan za ka yi gida. Ya Allah, ka raba mu da wulaƙanta, ka raba mu da tozarta, ka raba mu da faɗawa cikin waiwa Allah ya su. Akwai yanayin da zai same ka a kai ka wani guri da kashinka da fitsarinka a wurin za ka yi, ka ga dama ka yi, ka ga dama ka kai. Wani ya ce an ɗaure su a wani wuri, ba a fita bayan gida, ba a fita fitsari.
Dangana idan mutum yana jin bayan gida, wannan shi muni, Allah ka raba mu da wulaƙanci. Haka zai ce wa mutane afuwan, ya tsuguna ya saki kashi a wurin, su toshe hanci, su kar su toshe hanci, haka za su yi ta zama a ciki tun suna jin warin kashi har su daina ji. Shi ma wancan in ya ji a lokacin da malam, hanyoyin wa ɗan adam azaba suna da yawa, kuma akwai waɗanda suke keta haƙƙin ɗan adam, suna keta haƙƙin ɗan adam. Don wannan keta haƙƙin ɗan adam, alal aƙalli idan mutum zai fidda najasa ta larura, duk laifin da ya yi a cire shi. Idan ya fidda najasa ya dawo, ko da hukuncin kisa ne za a yi masa. To in mutum ya zo zai sallah, ya zai a wannan yanayi? To banda wanda yake cikin wannan, shi yana larura sai sallar sa haka. Amma in dai mutum zai iya canja wuri kuma ya sallah haka, to sallar ta ɓaci, saboda li'annahu yushtaratu lis-salati taharatul buqa. Sharadi ne idan za a yi sallah a samu tsarkin wuri, dole ne a samu tsarkin wuri. In ba a samu ko kuma fattaqullaha mastata'tu. Malam ya ce wa man wajada kifayata auratihi satara, wa illa fal farjaini, fa in lam yakfihima faduburu, wa in u'ira sutratan lazimahu qabuluha, wa yusalli al-alimi qa'idan bil ima'i istihbaban fihima, wa yakunu imamuhum wasatuhum. Sai hukunci na gaba: duk wanda ya samu abin da zai ishe shi, kifaya ta aurati bisa tara, duk wanda ya samu abin da ya ishe shi, wato ya suturce al'aurarsa, to in zai sallah ya suturce al'aurar da duk suturar da Allah ya bashi, kar ya bar wani wuri. Wa illa, idan kuma babu wadatacciyar sutura da za a suturce al'aura ko a suturce jiki, falfarjaini, to ka suturce gabanka da bayanka, gaba da dubura, gabanka da duburanka. Wai in ta ƙure ba ka da abin da za ka lulluɓe cibiyar har zuwa gwiwowinka, to yanzu me za ka yi da hankali a kai? Farjaini, ka suturce, ka sa tsumma a gaba, ka sa tsumma a baya, ko ka ɗaure gaban da baya, shi ne farjaini. Fa in lam yakfihi ma, to idan abin da suturar da ka samu ba za ta ishe ka ka rufe gaban da baya ba, ka shiga wani yanayin da ba zai baka dama ka rufe gabanka da bayanka ba, wandan bai da faɗin da zai rufe gaba da baya, fadduburu, to ka lulluɓe duburanka, ba gabanka ba, dubura za ka fara gabatar. A nan a wannan jumla, abinda malami ke mana bayani shi ne duk wanda ya samu damar da zai rufe al'aurarsa a sallah ya rufe, wajibi ne duka gaba ɗaya, tun daga cibiya har zuwa gwiwa har ma sauran jikinsa, tun da ka samu ka lulluɓe. Idan baka samu ba, sai a sauko ƙasa. Yau ba dama a rufe cibiya, ba dama a rufe gwiwa, to sai a rufe farjaini. Waɗannan farjaini su ne al'auratul mughallaza, al'aurar da ta fi tsanani ba a so a ganta a jikin mutum shine duburarsa da kuma gabansa. Wannan shine mafi muni. Komai lalace, ko da ka bar cibiyar a waje, Allah kiyaye, gwiwar ka a waje, Allah kiyaye. To duk tsanani kar ka bar farce gaban ka da duburar ka, kar ka bari, dan su ne al'auratul mughallaza. To idan mutum kuma ta ritsa shi bai samu abin da zai rufe farje ba, to ya binne, ya rufe dubura.
A rufe farce ne, da ganye ne, da takarda ne, da leda ne, duk abin da ɗan adam zai iya suturce al'aurarsa, to ya suturce. To sai maganar karɓan kayan aro, saka kayan aro a je a yi sallah, mai hukuncinsa? Ya ce wa in u'ira sutratan lazimahu qabuluha. Duk wanda aka bashi aron sutura, wajibi ne ya karɓa. Ba ka da kaya, daga je kai sallah da rana, ka tafi ka je ka nema aro. Ina fata ana fahimta. Me yasa ma ya kawo wannan? Saboda su a wajen su asali shine ba a karɓan aron kaya, ba a karɓan aron kaya. Suka ce li anna fi dhalika min al-minnati. Duk wanda yake karɓan aron kayan wani sai an masa gori wata rana. Abinda ake so, kowa ya saka abinda Allah ya hore masa. Abu na farko da ɗan adam yake iya wa ɗan uwansa gori shi ne akan sutura. Ka ɗauki aron kayan sa ka sa, ya zo zai tafi juma'a ya samu ka sa ka, sai ya maka gori, ya maka faɗa, maka magana. Ya shirya zai tafi zai sa takalminsa, kawai sai ka ɗauka. Yana cikin abin da yake kusa da ɗan adam da wuri ya ji ɓacin rai. To amma in a sallah ne aka baka aro, wajibi ne ka karɓa. Ina fata ana fahimta. Dan ariya ce, wato aro ne da aka bashi biduni su'ali, ba tambaya yi ba. Aro aka bashi, an ga zai sallah da rana ne. To, wanda ta kama babu kayan aro, ba komai, Allah kiyaye, zai yi sallah tsirara. Ya ake sallah tsirara? Wa man salla wa yusalli al-ari qa'idan, wa yusalli al-ari qa'idan. Duk wanda ta kama zai sallah tsirara, to ba a sallah tsirara a tsaye. Malam, ka ga amfanin zuwa makaranta ko? Allah ya. Duk wanda ya je makaranta, in larura ta kama zai yi sallah tsirara, to ba ya ce. Malam ya ce mai tsirara ya yi sallarsa a zaune, shi kam an haramta masa tsayuwa a wannan lokaci. Tunda bai samu abin da zai suturce kansa ba, don haka tsayuwar ta sauka gare shi, saboda in ya tsaya ai ya bayyana tsiraici, to ba a son bayyana tsiraici. Yasqutu anhu hadha shart. Satrul aura ɗin nan ta faɗi a kansa. Dan haka zai yi sallah iya zaune dirshan. In ya miƙe, al'aurar za ta bayyana. Amma idan mutum ya ɗan zauna, ai ya ɗan rufe ko? Yawwa. Shi ma da me zai yi a zaunen mafalar? Ba a yin sujada, ba a yin kurawa bil imani, ga shi na gaban ku. Wa yusalli al-ari qa'idan bil imani. Mai tsirara zai sallah a zaune da imani da nuni, baya sujada. In yi sujada kamar yadda ciya ba ci kuma ba riga ba ko ya sujada, ai kaga abubuwa ba su yi ba. Saboda in yi sujada al'aurar za ta buɗe, ta kuma ba a so a ga al'aurar. To ya zai yi imani da kai? Zai zauna ne a haka. Allahu akbar, yana zaune ya naɗe kafafuwansa, ba riga ba wando. Allah kiyaye. Ruku'i, Allahu akbar. Kar mai motsa. Sami Allahu liman hamidahu, sujada, Allahu akbar, iya zaune. Shi da wanda ya sallah a tsaye mai riga da wando uwarsu zai uwarsu ne, saboda ad-daruratu tubihu al-mahdhurat. Larura yana halatta abin da aka haramta. Da aka saka ma'an qiyam. A dole ba ne sai ya tsaya. Kar ku manta, wal qiyamu laha rukunun ne min arkani salati. Tsayuwa dan sallah rukuni ne cikin rukunin sallah. Mutum ya tsaya a sallah, dole ne mutum ya sallah a tsaye.
Shi yasa wanda suke zuwa masallaci lafiyar su kalau, saboda neman hutu kawai mutum ya samu irin kujerar nan ta masallaci ya zauna, ya zubar da rukuni cikin rukunan sallarsa. Waye aka halatta masa sallah zaune? Wanda ba zai iya jure tsayuwar sallah ba, zai cutu, bai da lafiya, yana da ciwon baya, yana da tsufa, yana da shekaru, yana da ciwon kafa, kafarsa ba ta iya ɗaukar gangan jikinsa, to sai ya ajiye kujera. Amma duk wanda saboda shagwaba kurin ya nemo ɗan kujerarsa ana sallah a tsaye a zaune, to ya jefar da rukuni. Duk wanda ya jefar da rukuni a sallah ko fa ya sallah. Allah kiyaye. Ina fata na fahimta. Sai a nan guri ɗan kwana ina so ku lura da wani abu guda. Ku duba wannan fa, duk magana muke akan sutura, suturar ɗan adam. To ina ga mutumin da zai zo yana yawo tsirara? In na ce tsirara, akwai kayan da an sa su amma tsirara ke yau. Lalacewar mu yanzu ta kai har mutum ya zo ya saka kayan da za a ganin alama a al'aurarsa, ko ya yi gayi, ko ya sa matsatsun kaya, ko ya sa kaya shaffafai. Me shaffafai ce? Show me your chest, show me your back, da wani wai kashi kuwa suna da gida banza. Mai ɗinki, nuna min ƙirjin ki, nuna min bayan ki. Har ɗinki ake yi nan ɗin nan, nan gaba ɗaya gadon bayan nan kwashe shi ake. Tsumman iya nan ke tsayawa kawai. Shi ma wani ado ne da aka ce su yi shi nan bayan a waje, sannan nan kuma daman ƙirjin a buɗe. Show me your back, show me your chest. Tsiraici da waɗanda suna sa wani skirt, su yaƙe skirt, kaga rabinsa a yaƙe, tana tafiya kana hango cinyarta ko ƙaramin wandon da yake jikinta. Wai duka wannan ado ne. Abin da ya fi komai ciwo da muni, a ringa irin wannan shiga a lokacin biki. Matarka da ka auro ta sunna, tun kafin ta zo gidan ta fi ƙarfinka, ta yi tsirara ta taho wajen fati. Babanka ya zo, mahaifiyarka ta zo. Irin al'adar nan da ake a gayyato iyaye wai su ma su zo wajen taron biki, amaryarka ta taho tsirara, ka riƙo ta a gaban iyayenta, ba ta da kunya a gaban iyayenta, ba ta da kunya, ana ɗaukar hotonta a duniya ana nuna. To yaya musulmi za su samu zaman lafiya? Ku duba fa yadda tun satin da ya wuce muke ta fama akan sutura kawai a sallah. Mun daina saka kaya mutunci da kima. Makarantun mu ma haka ake ta yi, a ta ɗinka wa yara da ganganci kurum, wai uniform an mai da shi matsatsen kaya. Me alaƙar dan makaranta ce a sa wa yara matsatsen kaya dangalallu? Yarinya budurwa da kyar take saka rigar ta makaranta. Yara a makaranta ana ta rikici da su, in an yi musu wando mai faɗi sai su je su yanke wandon, su matse shi. Mutum ya zo sa wandonsa ba sai ya zauna yana nishi, da kyar zai jawo shi, ya matse shi. In an zo cirewa kamar za a yi kuka za a cire shi. Haka mata suke, haka yara maza ma suke. Mu musulmi ne, ya kamata mu riƙa tunawa da karantarwar musulunci. Khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Ku saka sutura duk lokacin da za ku je masallaci. Haka kuma musulmi in zai zo masallaci ya kamata ya shiga ta mutunci. Akwai daga cikin wanda Allah ya jarrabe su suka jarrabe kansu. In dai zai zo masallaci to ba zai sa riga arziki ba. Riga zuwa masallaci, riga mai datti, riga zuwa masallaci, babbar riga da ta yi gumi, an sa.
Ta a kayan wanki in za a zo masallaci ita za a ɗauko. Amma in zai je kasuwa, mai wanki da guga, mai turare. Idan zai je ɗaurin aure, nan zai sa sabon kaya. Akwai wanda in dai za ka gan shi a masallaci ba ka taɓa ganin sa kayan arziki ba. In ka gan shi da kayan arziki to zai fita kasuwa. Wallahi wannan aibun alaik. Wallahi aibu ne a gare ka. Ibada da za ka zo, wurin Allah da za ka zo, kai akwai haɗari ka tafi cikin tsirara. To sai kuma limancin wanda suke sun haɗu gaba ɗaya tsirara suke, ya za a yi, ya za a tura liman? Wa yakunu imamuhum wasatahum. Malam ya ce wanda yake liman ɗinsu, to shi kan ba zai wuce gaba ba, zai zama yana tsakiyarsu ne. Wannan alƙur'ani kenan, yusalluna jama'atan. Malam ka duba muhimmancin sallar jami'i. Hatta in mutane a tsirara suke, to sai sun yi sallar jami'i. Amma liman zai zama a tsakiya, za ku jefa shi. A yi sahu ɗaya, ku jefa shi tsakiya, kar ya kuskure ya yi gaba. Da haka za su yi sallah, liman ɗinsu yana tsakiya, wasa da safi. Saboda in ya wuce gaba, zance ya ɓaci. To sai malam ya ce abin da za mu tsaya kenan, wa yusalli kullu naw'in wahdahu, fa in shaqqa salla rijalu wastadbarahum an-nisa'u, thumma akasu, fa in wajada sutratan qaribatan fi asna'i salati satara wa bana, wa illa ibtada'a. Wa yusalli kullu naw'in wahdahu, kowane nau'i a cikin waɗanda suke tsirara, to za su yi sallar su daban. Abin da ake nufi a nan wurin, nau'in maza su je su yi jam'in su daban. Nau'in maza wanda suke tsirara, me zan ce ne jam'in tsirara? Tsiraraitu ko me zan ce? Ne? Matsaraita. Masu tsiraici. Yau. Mazaje masu tsiraici. Kamar yadda Allah kiyaye. An zo masallaci ne, duk mazan ba riga da wando, tsirara. Duk matan ba riga da wando, tsirara. To wa yusalli kulla nau'in wahda. Kowane nau'i su je su sallar su su kaɗai. Maza daban, kar a zo a tada iƙama, mata suna bayan maza ba. Ina fata ana fahimta. To amma akwai yanayi za a yi haka nan. Amma abin da ake so, kowa su yi daban-daban. Sallar rijalu ala hida. Maza su yi sallah su kaɗai, sai mata su yi can a baya, kar su kalli maza. Mata ma su yi sallah ala hida. Maza su ba su baya, kada wani ya waiwaye ya leke ta baya. Fa in shaqqa, in abin ya tsananta, matsin guri, babu yadda za a yi, wataƙila a cikin jirgin ruwa ne, sallar rijalu, to sai maza su fara yin sallah. Wastadbarahum nisa'u, sai mata sai su juya baya duka gaba ɗaya. Shaqqa, ma'ana an shiga matsi, wataƙila yaƙi aka yi, an koro mutane, an zauna a wani gida ko a wani masallaci, yanayi ya sa babu sutura. To kada a yi jam'i maza, mata su bi maza, a'a, maza jam'i ku daban, mata jam'i ku daban. To in a wuri ne za a yi, abin ya tsananta, to sai maza sai su fara sallah, sai matan sai su juya baya, har sai maza sun yi assalamu alaikum, kuma duk da zaune za su yi sallah. To sai su ma mata sai su yi sallah, sai mazan su juya musu baya. Yanzu wannan malam a sallah ne aka haramta maka wannan. Ina ga wanda zai je danna akwatin talabishin ɗin sai yana kallon duk tsiraicin da aka nuna. Da kuɗinka ka ɗauki fim ka saka mata tsirara suna rawa balagaggu da sunan jin daɗi da mutuwa, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Kun ga gidan talabishin da akwatin talabishin da ke gidan mu ɗin nan, wallahi idan ba mun yi da gaske ba, Shi kaɗai ya ishe ka masifa a ranar tashin kiyama ya sani. Mata ne suke zuwa su jera layi suna rawa ana kallon su. Duk abun fitina suna kalla. Me za ka je ka ce wa Allah? Ba ruwan Allah da wannan wani ci gaba, wani wayewa, ka mallaki kaza, ka mallaki kaza, ba ruwan Allah da wannan. Yana wani da ya zo gida kawai hijabi ya lulluɓa wa cikin gaba ɗaya. Ya ce ya kuma zama lafiya. In dai za ka buɗe ka kalla sai an tambaye ka. Saboda ba larura ba ne. Da ka duk abin da za ka kalla ka san ne me kake kalla. Yasa kuma kullum istighfarin ka a hannunka ya fi maka alheri. Allah ya gane da mu. Sun mu aka su sannan sai su yi aka sai haka. Su canja kenan. To shi kenan za mu tashi fa in wajada sutratan qaribatan fi asna'i salati satara wa bana. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓe harshe muna neman afuwar Allah ta'ala. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.